أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. قل من يكلأكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون. أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون. بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون. قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين, سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين, وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin tsawar tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba bayan kowace sallah ta la'asar cikin wannan wata mai albarka, wata na Ramadan. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun ini 18 ga wannan wata mai albarka, hijira ta manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da 18 dai har yau ga wata na uku miladiya Isa ɗan Maryam 2025. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala mana jagoranci.
Amin.
Da muna cikin Suratul Anbiya, mun kwana daidai aya ta 45, ayoyin da Allah subhanahu wa ta'ala yake karantar da mushrikai cewa duk abin da suke bauta wanda ba Allah ba, idan Allah zai aiko da musiba da azaba, wannan allolin ba za su iya musu kariya ba da wannan azaba. Mun gani iri yadda Allah subhanahu wa ta'ala ta ƙalubalensu da bayanai daban-daban masu karantar da su cewa abin da suke bauta wanda ba Allah ba, ba abin da ya umfanar da su da shi.
Tun daga faɗar Allah da mun karanta, da Allah ya ce qul may yakla'ukum bil-laili wan-nahari minar Rahman, ka karantar da su cewa wane ne wanda yake tsare da ku a cikin dare ko a cikin yini? Wane ne wanda ya iya kare ku a cikin dare ko a cikin yini minar Rahman? Ma'ana na minar Rahman, daga azaba Allah mai rahama idan ta so. Da Allah zai kaddare ku da azaba, wa ya iya tsare ku, wa ya iya kare ku daga wannan azaba? Allah ya ce balhum an zikir rabbihim mu'ridun. Allah ya ce ka bari su wannan mushrikai dangane da ambaton ubangijinsu su masu kawar da kai ne. Har Allah ya ci gaba yana karantar da su amlahum alihatun tamna'uhum min dunina, ko suna da wasu allolin da suke kare su min dunina, kamar Allah ce ghairina, wanda ba mu ba. Bancin mu akwai wasu masu kariya gare su? Ba su da wasu masu kare su. Allolin da suke gani abin bauta ne gare su, ba abin da sun kai bartaka musu. Idan azaba Allah ta zo, su kansu ta gudu suke yi. Allah ya ce la yastati'una nasara anfusihim, su allolin ba su iya taimakon kansu, ba su iya taimakon kansu idan Allah ya tashi azabtar da su. Allah ya ce wala hum minna yushabuna, kuma su ba su da wata gata, ba su da wata matsayi, wata matsaya, wani abin kusanci ga Ubangiji wanda za a cewa wasu su zo su kare su daga azabinmu. Su kansu alloli ba su da wasu gata wanda za su kare su daga azabin Ubangiji. To duka wannan ayoyin bayanin su ya gabata. Duka dai Allah na karantar da mu cewa duk wani abin da ake bauta wanda ba Allah ba, ba abin da ya iya bartaka masu bautar shi. Su kansu ta kansu suke yi, balantana su taimake ka kai mai bautar su. Za ka ɓata lokacinka ne ga banza. To ayat da mun kwa akan har dai Allah yana ya ci gaba yana karantar da mu wala in massatuhum nafhatun min azabi rabbika.
ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا، ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Allah ya ce wala in massatuhum, da za a ce ta shahe su, ko da za a ce za ta shahe su nafhatun min azabi rabbika, wani kaɗan ne na azabu Ubangijinka. Domin nafhatun kama a ce shay'un yasirun, amma kaɗan ne na azabu Ubangijinka za ta shahe su. Allah ya ce la yaqulanna, da za ka suna faɗin, la yaqulunna, da za ka je suna faɗi ya wailana, ya kai can mu, inna kunna zalimin, lalle mun kasance azzalumai. Da azabu Ubangiji kaɗan za ta zo ta shahe su, to Allah ce da za su taraki raki za su ta yi, su ce ya Allah mu azzalumai ne, ya Allah mun kasance mu azzalumai ne. Kamar da yadda bayani ya gabata baya farkon shiga wannan sura, ɗan adam haka yake, za ka samu yana izgiri, amma da inda Allah ya jarabe shi da azaba ko da kaɗan ne, to sai ga ya manta duk wani abin da yake kira wanda ba Allah ba. Allah kawai zai ta kira, zai yi kirari, zai tabbatar da cewa dai shi lalan mutum ne, yanzu tuba kawai zai ta yi, saboda me? Ya ga uwar bari. To ɗan adam haka ne, kun bai hana idan Allah ya kore wannan azaba ka ga komo sabon Allah da ya saba yi. Allah ya kare mu. To sai Allah ya ce wa nada'ul mawazina.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
To alƙiyama Allah ya ce wa nada'ul mawazin alqisti liyawm alqiyama. Alƙiyama idan ta yi, Allah ya ce wa nada'ul mawazin alqista, za mu aza ma'auni na adalci liyawm alqiyama, domin wannan ini na alƙiyama. Kenan alƙiyama Allah zai aza wannan abin nan ma'auni na adalci, sakeli na Ubangiji, ma'aunin Ubangiji wanda yake ma'auni ne na adalci.
Za a aza shi ba irin abin awo na duniya ba wanda ake cuwa-cuwa cikinsa, ake ha'inci. A shi na Allah ma'auni ne na adalci, za a aza shi domin ini na alkiyama. To wannan ma'auni idan an ka aza shi ini na alkiyama, Allah ya ce fala tuzlamu nafsun shay'an, ba za a zalunce rai da komi ba, ba abin da za a zalunta rayuwa. Rayuwar musulmi, rayuwar kahiri, ba wanda za a zalunci. Gwargwadon abin da mutum ka aikata shi za ka gani. To shi wannan ma'auni idan an ka aza shi inna da kiyama, mun gani baya, kuma yanzu nan za mu karanta sashe daga cikin magungunan malumma sun ka ce shi wannan ma'auni idan aka aza shi inna alƙiyama, akwai lokacin da mutum ne za a ɗauko mutum da kanshi za a aza bisa wannan ma'auni. Ɗan adam da kanshi ne za a ɗauko aza shi bisa wannan ma'auni na adalci. Ana aza mutum, in aikin alkhairi ne, in aikin sharri ne, to wannan ma'aunin zai bayyana. Yalla mun fahimta. Kamar nan duniya idan aka aza mutum, nauyi ne ko nawa ne, ai nauyin shi zai bayyana ko? To ɗan adam yake da wannan basira, to balantana Ubangiji. Idan an ka aza mutum bisa ma'aunin, to in mai aikata alkhairi ne, abin zai bayyana gare shi. To kuma ba wai ana aiki na da girman jiki ba, ba shi ba ne. Imani ne ke nauyaya ma'aunin. Yalla mun fahimta. Imanin mutum, takawan mutum, jin tsoron Allah mutum, a'a Allah mutum, a'a Allah da kake yi, to wannan shine abin da ke nauya ma'auni. Shi yasa annabi ya ce alƙiyama za a zo da wani mutum, wani irin sankatami ƙatoto mai girma. Annabi ya ce amma idan aka aza shi bisa ma'auni, daidai hokin sauro, nauyin shi ba zai daidai hokin sauro ba. Duk girman shi girman banza ne. Ka gani? To ashe ana aza mutum da kanshi ini na alƙiyama. To kuma shi yasa wani lokaci da annabi ya aza abin nan, ya aika abin da Ibn Mas'ud, Abdullah dan Mas'ud, ya karyo mai wani tsumoji. To da ya tuma sai sahabbai suna dariya kwagwarinsa. Annabi ya ce a kwagwarin shi na kuke dariya? Ya ce Abdullah dan Mas'ud, wannan kwagwarin nashi idan an ka aza su ini na alkiyama sun hi dutsen Uhud nauyi, sun hi dutsen Uhud nauyi. To kaga shi ana aza mutane, ba wai girman jiki ba ne zai sa ka yi wani nauyi, a takawa da shin tsoron Allah, da'a ga Allah shine abin da zai sai yawa mutum ya kasance ma'aunin shi ya nauya ini na alkiyama. To bayan wannan, bayan aza mutane kuma hatta ayyukan mutane ana azawa, ana aza ayyukan bayu ini na alkiyama, ana aza su akan wannan ma'auni. Faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannam khalidun. Idan kun ma'auni yayi rashin nauyi, kaga mutum ya tafi ya halaka. Amma idan aka aza aiki alkhairi, aiki alkhairi ya rinjaye sharri, to kaga wanda yana cikin rayuwa, rayuwa take mai daɗi. Allah ya sa muna ciki. To bayan wannan kuma hatta takardu na ayyukan bayu ana aza su bisa ma'auni. Duka wannan hadisai da ayoyi sun bayyana wannan. To ala ayyati halin, abin da dai aya take karantar da mu, za a aza ma'auni iri na alkiyama, ma'auni na adalci, ma'auni na Ubangiji. Duk abin da ka aikata shine wannan ma'aunin zai bayyana. In ka aikata alkhairi zai bayyana, in sharri mutum ya aikata zai bayyana. Allah ya ce ba za a zalunci rai da komi ba, ba wata rayuwa da za a zalunta. Allah ya ce wa in kana mithqala habbatin, in aikin ɗan adam ya kasance mithqala habbatin, daidai ƙwaya ta habba, min khardalin, na kharda. Nan sun ka ce kamar dai ana misali ne da karamci, kamar a ce fa man ya'mal li misqala dharratin khairan yara, ko fa man ya'mal misqala dharratin sharran yara. Ma'ana aikin mutum da komai zaman shi ƙarami, to shine sai a abin nan ake misalta da wannan habbatin min khardali, kamar dai ƙwayar da take ita ce mafi karamci. To haka aikin mutum na alkiyama da komai zaman shi ƙarami, in alkhairi ne in sharri dai za a zo mai da shi. Allah ya ce wa kafa bina hasibi. Allah ya ce ya isa gare mu kasance masu hisabi. Ya isa gare mu, Ubangiji ya ce mu kasance masu hisabi. Za a yi ma kowa hisabi.
Cikin ɗan takaitaccen lokaci za a yi ma kowa hisabi malam. Aikin mutum komi zaman shi ƙarami sai ya gan shi, in alkhairi ne in sharri. Faman ya'mal misqala dharratin khairan, kaga yarahu, ko ba haka ba? Yarahu, zai gane shi. Haka wa man ya'mal misqala dharratin sharran, shi ma yarahu. Aikin mutum komi zaman shi ƙarami, in dai alkhairi na zaka gane shi. Haka aikin ka komi zaman shi ƙarami na sharri mutum zai gani abin shi. Allah sa ayyukan mu na alkhairi su yawaita. Na'am.
ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين. الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون.
Allah ya ce wa laqad atayna Musa, tabbas haƙiƙa mun baiwa Annabi Musa alayhi salam wa Haruna da ɗan uwan shi Harunu. Allah ya ce mun ba su al-furqan. Menene al-furqan? Shine littafi na at-taura, saboda a cikin sa ana rarrabewa, ana bayyana musu abin da yake gaskiya da ƙarya, halal da haram, a'a ga Allah, sabon Allah, akwai dokoki bayyane. Shi yasa ya kasance furqan, yana rarrabe musu, suna ganowa haƙiƙanin abin da Allah yake so da haƙiƙanin abin da Allah baya so. To Allah ya ce mun ba su wannan littafi. Allah ya ce wa diya'an, da kuma haske. Hasken na wasu na bayyana shi da mu'jizoji, saboda mu'jizojin su ne ke ƙara haskaka wannan da'awar tasu na cewa a gano manzanni ne na Allah. Mun gane ko? Wasu kuma sun kawo diya'an su ne duka da dokokin da ke cikin wannan littafin. Diya'an saboda i bari duka wannan an haskaka ma ne ka gane. Kamar da za a barka haka nan dunkule, a bar magana dunkule, kaga har kana cikin duhu. Amma da za a fayyace ma ga abin da Allah yake so, ga abin da baya so, to kaga wannan ya zan diya'an gare ka, ya zan haske gare ka, kamar an haskaka ma ne. To shine wa diya'un, da kuma haske. Allah ya ce wa zikiran, da kuma abin da zai zama zikiri, abin da zai zama tunatarwa lil muttaqina, ga masu jin tsoron Allah. Duka mun ba su Annabi Musa alaihi salam wannan. In mun ɗauka littafin na at-Taurat shine furqan, abdiya abin da an ka karfafe su da shi na mu'jizoji, zikiran shine dai littafin, shine kuma zikir huna shine abin karantawa, tunatarwa, tunatar da su, ai musu wa'azi da littafin na at-Taura. To sai wa'azin ne ya kasance zikiran ne lil muttaqina, tunatarwa ne ga su masu jin tsoron Allah. Tunda masu jin tsoron Allah kullum idan ana karantar da su littafin Allah, to za ga imani na karuwa gare su. Yalla mun fahimta, imani na karuwa gare su. Kamar mu ahlul Qur'ani, sai Allah ya ce a tunatar da mu da alqur'ani. Idan ana tunatar da mu da alqur'ani, to wannan yana sai yawo masu imani, imani ta karuwa gare su. To da Allah ya ce wa binna wa zikran lil muttaqina, da kuma tunatarwa ga masu jin tsoron Allah. Su ne masu jin tsoron Allah? Sai Allah ya ce allazina, su ne waɗanda yakhshawna rabbahum, su ne wanda suke jin tsoron ubangijinsu. Kaga yakhshawna rabbahum, suna jin tsoron ubangijinsu bil ghaibi, ta hayya ta fake ko ta halin fake. Ya ce bil ghaibi, duk abin da aka tunatar da su, ba su ga huta ba, ba su ga aljanna ba, ba su ga Allah da kansa ba, ba su ga mala'iku ba, amma duk abin da ake tunatar da su, su yi imani bil ghaibi. Wannan imanin su da Allah, imanin su da akwai wuta, akwai aljanna, akwai mala'ikun Allah, to shine al-ghaibu huna. To Allah ce su ne wanda suke imani bil ghaibi, da abin da yake fake, ba su gan shi ba. Allah ya ce wahum, kuma su amina sa'ati, game da alkiyama da ake tunatar da su, Allah ya ce mushfiquna, suna cike da jin tsoron alkiyama, suna cike da jin tsoron ini na alkiyama. Kaga masu imani alkiyama tsoron da suke yi, dan sun sallama hala ba makawa wannan ini sai an haɗu da shi, kuma duk abin da ka aikata wannan ini za ka haɗuwa ne da aikin da ka aikata. To suna cike da jin tsoron wannan ini. Sabanin marasa imani, kaga su gaba suke nema da wannan ini, suna ƙaryatawa, suna izgili. Amma su masu imani, Allah ya ce suna cike da jin tsoronsa. Allah sai ya mu cikin su. Na'am.
وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون.
Allah ya ce wa hadha zikrun mubarakun. Baya ya bayanin littafin at-taura, to sai an ka bai da littafi na alqur'ani, kamar yadda wurare daban-daban haka Allah yake gwamayawa, bayan ya bayani at-taura sai ya maye da bayani alqur'ani. Da shi da Allah ya ce wa hadha zikrun mubarakun, wannan shi ko zikirun ne mubarakun, ma'ana abin ambato ne, qur'ani ne wanda yake cike da albarka. Allah ya ce anzalna, wanda mun saukar da shi. Sai Allah ya ce yanzu afa antum lahu, yanzu shin ku Qurayshawa ko shin ku Yahudu da dukkanin masu ƙaryatawa, afa antum lahu, yanzu ku da wannan alqur'ani ne munkiru da kuke inkari, kuke ƙaryatawa, kuke ganin ba haka ba ne, ba daga Allah ba ne, da wani littafi kuke inkari? Ai da ganin alqur'ani kai da kanka san ba maganar mutum bace, magana ce ta Allah. To shine kaga wannan littafi, kai mamaki, kai mamaki da masu ƙaryata alqur'ani. Qur'ani zaka ƙaryatawa? Da jin dai qur'ani ka san ba maganar mutum bace malam, ka san magana ce ta Allah. Allah ka jaddada imani cikin zuciyoyinmu. Na'am.
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
To wannan sura daman sura ce ta annabawa. Don za ta bayyana muna isoshin annabawa takaitattu bayan mun sha ganin ire-iren su baya. Kaga yanzu an ɗan gutsuro bayanin da Annabi Musa ɗan uwansa ko? Yanzu kuma za a ɗan shimfiɗa mana kissa ta Annabi Ibrahim alayhi salam. Haka bayan kuma a ta jerantowa daga Annabi Ibrahim a ta jerantowa. To shi ne Allah ya ce wa laqad atana Ibrahim rushdahu. Allah ya ce tabbas hakika mun baiwa Annabi Ibrahim alayhi salam, mun bashi rushdahu, shari'a tai, min qablu, tun da. Nan da Allah ce min qablu, maluman tafsiri sun ce tun yana yaro ƙarami, tun ƙuruciyar shi malam, tun ƙuruciyar shi mun gaba shirye shi, tun ƙuruciyar shi. Shi yasa kun ga tun yana yaro ƙarami yake gwagwarmaya tun gidansu da ya ga ana bautar gumaka, kuma kamar yadda za mu gani tun yana yaro ƙarami hatta mutanen da ta gwagwarmaya da su, masu bautar rana, masu bautar wata, masu bautar tauraro, duka wanda in ka diba sai ka ga Annabi Ibrahim tun yana yaro ƙarami ne, tun yana yaro ƙarami ne yake gwagwarmaya da su, saboda Allah ya nuna mai malakutu samawati wal ard, duk wani abin da ke karantar da cikar kudura ta Ubangiji, bawa ya ga girman Ubangiji, ya tabbatar da Allah shine Allah. Annabi Ibrahim tun yana ƙarami Allah ya gwada mai wannan, Allah ya tabbatar da shi akan wannan shari'a. Da shi Allah ya ce mun bashi wannan shari'a ta min qabl, tun da tun yana ƙarami. Allah ya ce wa kunna bihi alimina, mun kasance game da wannan shari'ar da muka bashi ko game da shi Annabi Ibrahim muna da sani akan Annabi Ibrahim, muna da sannan da ya ce Allah ya ce alimina, ma'ana duk abin da kun ga mun bashi tun yana yaro, to muna da masaniya, mun san ya dace ne. Mun fahimta ko? Mun san ya dace ne. Ai ko duniya ce yanzu misali sai ga wani yaro ƙarami abin mamaki, an aza shi bisa dukiya, an aza shi bisa wani aiki ko sai ka ta mamaki, saboda kai ba ka san hakikanin wayo ne ba. To shi ma'aifi ne da ya aza shi ya san da shi, ya san yi wurin da ya dace aza shi ne. Yalla mun fahimta. Kaga da wani zai magana ce habawa ne yaro ƙarami, ya ce a mun sani da mun ka aza shi mun san ya dace ne da wurin nan. To kamar shi ne Allah ke karantar da mu duk wannan shari'a da kun ga mu aza na Ibrahim, mun ba shi manzanci, mun ba shi shari'a, mun ba shi kaza, mun ba shi kaza. To Allah ya ce mun san ya dace ne, ya dace ne da wannan. Na'am.
إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون.
Allah ya ce idh qala li abihi, ya kai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ka tunatar da al'ummarka Sa'ilin da Annabi Ibrahim alayhi salam ya faɗa ga babansa wa qaumihi da mutanansa, ya ce ma hazihi tamathil, menene wannan mutum mutunin, menene wannan gumaka? Su ne at-tamathil nan, mutum mutunin da an kai na gumaka. To ya ce ma hazihi tamathil, menene wannan mutum mutunin da kun kai, allati antum laha akifuna, wanda gare shi ne kun ka toba, kun ka lazumci bauta, kun lazumci bauta gare sa, menene wannan? Kaga tun yana yaro ƙarami ya lura wannan shine abin bautar su. Sai a zaka a ini a jima wurin wannan ana bauta, ana ibada, ana hidima ga wannan. To ya lura da wannan. To sai zaka yana karantar da su, menene wannan mutum mutuni wanda kun ka lazimce shi kuna bauta gare shi, menene wannan kuma wani irin tsari ne wannan? To amsar sun gaba sun ce mai
قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين.
Qalu, amsar da sun gaba Annabi Ibrahim alayhi salam sun ka ce wajadna aba'ana, ai mun tarar da iyayenmu ne, uwaye da kakanni mun tarar da su, laha ga wannan gumakan, abidi da suke ibada. Mun tarar da uwaye da kakanni suna bautar gumaka ne, da shi na mun kai koyi su, muka ci gaba, mun ka gade aikin uwaye da kakanni. Kaga su ganin suke kamar abin ƙwarai ne sun kai, kamar ganin suke sun faɗa ma yaro ta farki mai kyau, kenan kai ma yanzu wannan shi ne ya kamata gare ka, kai ma ka gada. To ƙala sai ce musu,
قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين.
To yana yaro ƙarami ne wani ake wannan muhawara, yake ƙalubalanta su akan wannan bautar da suke yi. To yanzu sun shiga abin da Annabi Ibrahim ya shiga abin da sun ka faɗa gare shi na cewa gado ne sun kai, gado ne sun kai iyaye da kakanni, wannan aiki ne na iyaye da kakanni sun ka gada. To sai Annabi Ibrahim ya ce musu, ya ce laqad kuntum, tabbas ko kun kasance, antum ku wa aba'ukum da iyayenku, fi dalalin mubin, kuna cikin bata mabayyaniya. Ma'ana ko tabbas in dai ko iyayenku wannan abu ne sun karayu suna bauta, ku ko yanzu kun ga gade su, to tabbas da ku da iyayenku kun kasance a cikin bata mabayyaniya. Ku diba yaro ƙarami malam yana kishin Ubangiji, yana karantar da wannan abu da suke akai ba gaskiya ba ne, saboda bautar wani ne wanda ba Allah ba. Gumakan da kun tarar da iyaye da kakanni suna bauta, sai ku ce ku ci gaba da wannan ɗabi'ar tasu, ku bar Allah. Ka ya ce lalle da ku da iyayenku kun kasance a cikin bata mabayyaniya. To wannan zance da Annabi Ibrahim yake musu, sun doka kamar wasa ne yake yi fa, kamar ƙuruciya ce ta yara. Shi yasa sai sun ce mai,
قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟
To sun ɗauka Annabi Ibrahim alayhi salam kamar dai wasa ne yake yi, kamar wasa ce, ƙuruciya ce ta yara. Shi yasa ƙalu sun ce mai watsaya, aje ita na bil haqqi, wai ka zo min da gaskiya ne wannan magana, wai da gaske ne kake yi zancen da ka zo kana yi muna, amma anta min la'ibina, ko kana cikin masu wasa, ko dai wasa ce kake yi? Kaga su yanzu dibin suke kamar wasa ce, ƙuruciya ce kawai ta yara. In ba dan ƙuruciya za ka ce wannan abu bai dace ana bautar shi ba. To sai karantar da su ba wasa ba ne, shi yasa ya ce,
قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين.
Ƙala Annabi Ibrahim alayhi salam ya faɗa gare su ya ce bal, zantar wasa ba wasa ba ne, ku sani rabbukum, wanda ubangijin ku, rabbus samawati wal ard, shine ubangijin sammai bakwai da ƙasai bakwai. Ba wannan gumaka ba, wannan gumaka da kuke bauta mi sun halitta, ba ku ne kun yi su ba. To ubangijin ku na gaskiya wanda ya cancanta ku bauta mai shine ubangijin sammai bakwai da ƙasai bakwai, Allah zai faɗara hunna, wanda ya kage halitta su, wanda ya halicce su. Yace ku sani wa ana ala zalikum min ash-shahidina, kuma ni game da wannan ina mai shaida, ina mai shaida cewa shine ya cancanta a bauta mai, shine wanda ya halitta sammai da ƙasai.
Wannan abu da kuke bauta bai dace ba, ina mai shaida akan wannan. To suna jin haka fa sai ko sun ka doge akan bautar da suke yi, har sun ka tsananta dangane da Annabi Ibrahim alayhi salam. Yanzu kawai sun ga bata musu lokaci, lokaci yayi wanda za su ta wajen sallolinsu na kahirci. Dan haka wai hallallashin shi ake yi, baka gane ba ne yaro, hirgima ce gare, kamar yadda ɗabi'a ta mutane, baka gane ba, kwantar da hankalinka, ka taimaka ka ga yanda ake yi, ka taimaka ganda saboda lokacin ibada yayi. Mun gane ko? Sun ka so tilasta mai ya tai, kamar da Allah kan tabbata cikin surat Sad ko, fa nazara nazaratan fin nujum Safat ko, ya ce fa qala inni saqim, ya duba ya dibi sama, ya ce ka, ya ce bai shan jikinsa su tai.
صفات.
To ashe wannan ta yadda sun kai akwai abin da yake nuhi kenan, tun da ya musu wa'azi ya karantar da su magance cewa allolin nan ba su amfanin komi, to bari shi nuna musu aiki aikace. Yalla mun fahimta. Shi yasa suna ba da bai, sai Allah ya ce watallahi.
وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين.
Watallahi, Annabi Ibrahim alayhi salam ya ce watallahi, ina rantsuwa ga Allah, la'akidanna asnamakum, zan kulla kullalla, zan kulla kaidi ga wannan allolin naku, ba da an tuwallu, bayan kun juya mu da kun ba da bai kun ta wajen bautar ku, bayan kun ba da bai kun ta wajen sallah ku ta kahirci, wajen bautar gumakanku. Ya ce to shikenan, zan kulla kaidi da wannan abin nan allolin. Kun san kamar da muka cikin Suratul Kahfi, su masu bautar gumaka suna da sallolin da suke yi, a ta ayo sallah, a ta tsahe-tsahe, a ta abin da bai dace ba na kahirci. Kuma idan mutum zai dan kasuwa ne, in zai minnan zai sana'a, zai ko zai taya wani cin kasuwa, ko ya so wani abu na sana'a, wasu ya kawo wajen gumki gumki sai ya mai albarka. Kai ko abinci an kai na sallah, ko abinci an kai na sallah, sai an kawo wajen gumaka neman tabarruki, neman tabarruki. Aisha za mu ga cikin Suratul Safat, sallar su za su ta sallar su ta kahirci ne, sai duk inda an kawo abinci malam sai an kawo wajen gumaka, wai kakin su ta su komo da wurin sallar su, wannan gumakan sun samu abinci albarka, eh, neman albarka ne. Har yanzu ka tarar da su ya ce ala ta'kulu, ba ku ci, ga abinci na aje gaba gare ku, kalolin abinci an ka gaban gumaka, ala ta'kulun, ba ku ci, ma lakum la tantiqun, me yasa ba ku magana, me yasa ba ku magana? To wannan lokaci ne faraga alaihim darban bil yamin. Kaga shi ma ashe hatta bugu annaba da dama suke bugu. Faraga alaihim darban bil, sai shiga bugun su bil yamin, dan da an ce da ƙarhi. Eh, awo kasa ɓangaren kare, ɓangaren dama mutum zai bugu yayi kai saƙon. To haka ya bi su duk ya sassare su. To shine nan sai Allah karantar da mu abin da ya faɗa, ya ce wa tallahi, ina rantsuwa ga Allah, la akidanna asnamakum, zan kulla wani kaidi da wannan allolin naku, ba'da an tuwallu, bayan kun juya mudubiri ne kun ba da bai kun tayi. To suna tahiya ko me ya faru?
فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
Annabi Ibrahim ko suna ba da bai, ya shigo wajen wannan gumakan, ya ɗauko abin sara ko gatari ko abin da ya kama da wannan. Allah ya ce faja'alahum, sai ya sanya su gaba ɗaya, ya saya su juzatan, guntaye, guntu guntu, shine juzatan, ya saya su guntu guntu duka ya sassare su, illa kabiran lahum, in banda babba daga cikin su. To menene yake barin babba? Allah ce la'allahu ilaihi yarji'un, ya yi su komo zuwa ga shi babban su tambayi shi. Eh, wasu kuma suna wasu la'allahu ilaihi yarji'un, ya yi su komo su tambayi Ibrahim, tunda ai da an ka ce a tai wajen sallan nan kai baka tai ba, kana cikin gida, to ga gumaka don an sassare su, me ya faru? To he zan damirin kenan na su komo wajen Annabi Ibrahim ne ake nuyi, ba su komo wajen gumkin ba su tambaye shi. To duka maluma sun fassara. To yanzu kamar ka za mu kalle su, ga sun ƙara ke sallar su kahirce, sun to su iske abinci, gumaka sun sanya musu albarka domin a ci, tun da sallah ce kuma a shiga ibada ga gumaka. To suna zawa hawa, sai Allah ya ce
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين.
Qalu, suna zawwa, abin mamaki, sun ga duk an sassare gumaka, duk an sassare, ko mu ce an sassare alloli ko? Eh, duk an sassare alloli gaba ɗai, sai babba kuma an rataye gatari gare shi, ken na cewa dai shine wannan aiki. To shi ne Allah ya ce suna zawa, qalu, sai sun ka ce, man fa'ala hadha bi alihatina, wane ne aikata wannan aika aika ga allolinmu? Kai, innahu lamin zalimina. Allah, kowane ne yana cikin azzalumai, kowane ne yana cikin azzalumai. Alloli yake ma wannan aika aika, abin bauta ake sassarewa. Kai, ka ji bar shi hankali malam, wai an sassare alloli. To Allah da bai iya kare kashe, na wani shi, ina wani shi.
Gaskiya.
Yana daga cikin abubuwan da daga cikin sabon manzara Rahama sallallahu alaihi wasallam sun ka imani, sun ka musulunta. Sai mutum ya ga wani gumki, wani tsoho ne bawan Allah, yana da ɗaya, su sun musulunta. Kaki ya zaka har sun ɗauke gumki sun ɓoye, ya tabi da ya tabi da shi matsa musu, shi matsa musu, sai can sai abin nan, sai ya ga in sun ga alama rayuwarsu ta ɓaci, ya kama biɗa, ya su nuna mai ga inda yake. Kai, wata sun ce in ya zaka da a bashi shi, yanzu ma cikin maske za mu jefa shi, duk abin da za shi yana zawa, yana bi nema, yana biɗa, hankalin shi ya tashi, yana zawa ya gani cikin maske, cikin kasamta, cikin gota, kama a ce cikin gwalolo. Ya ce Allah za a yi mawan gabo, yanzu Allah da bai iya kare kai ne daga shiga ko gwalolo, to mai uwa da wannan Allah ma? Ashe yana rabon musulunta ne, wanda shi a sanadiyar musulunta shi ka gani. Saboda Allah da kake bauta shi ne kake so ya kare ka da wasu abubuwa, to shi kai ne bai kare ka shiga cikin gumki, ga cikin kasamta. Eh, ka san dai ko an tafi an halaka. To kaga su ma yanzu maimakon su yi imani wannan abu da ya faru, su gano ashe wannan allolin ba su iya bartaka maka su komi, balantana su yi musu. To amma za mu gani shi ɗan sai rinjaye su, ba su bi Allah ba. To ga su suna faɗin haka. To ashe akwai wasu wanda su tun gabanin haka ta faru da Annabi Ibrahim yake cewa watallahi la akidanna asnamukum ba'da an tuwallu mudbirina. Lokacin da yake faɗin haka, ashe su sun jiya, ashe sun jiya. Shi yasa suna faɗi, wane ne aikata wannan aika aika da allolinmu? Lalle kowane ne yana cikin azzalumai. To ashe su sun jiya, sai sun ce musu.
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
Qalu, sai waɗancan mutane sun ka faɗa ga su wannan masu gumaka, sun ka ce sami'ina fatan, lalle mu mun ji wani saurayi. Kaga yaro ne ashe, saurayi. Sami'ina fatan, mu mun ji wani saurayi, yadhkuruhum, yana aibanta su, yana aibanta su, suna cewa bai cancanci a bauta musu ba, wanda ba su iya kaza, ba su iya kaza. Amma yana ƙulla wata ƙulla ƙulla akan wannan gumakan, har yana ƙulla wata ƙullalla akan wannan gumaka na cewa zai sare su, zai kaza, zai kaza. To lalle mu dai mun ji wannan saurayi, kuma yuqalu lahu Ibrahim, ana ce mai Ibrahim, ana sunan shi Ibrahim. Mu dai lalle tabbas mun ji wannan zance. To dama suna ji sun san wannan yana iyawa. To tun da ya dama yana gwagwarmaya, yana karantar da su mai amfanin su, lalle ko yana iya, ko ba haka ba? Shi yasa ma sun ka yanke hukunci sun ce.
قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
Qalu, ko kai tsaye sun ka ce fa'atu bihi, a zo da shi, shi wa ana Ibrahim, a zo da shi ala ayunin nasu, akan idanun mutane. Wani mutane? Su masu gumakan. Idan an ka zo da shi, ga su gashi yanzu, la'allahum yashhadun, ya yi su su shaida abin da ya dace a aikata gare shi. Su za su haɗi, su za su shaida, tun daga shi ne aikata wannan, ga su sun ganai, to su ne za su haɗi duk abin da ya kamata a yi gare shi. Shi ne la'allahum yashhadun.
Ya yi su shaidi duk azabar da ya kamata a yi mai, su zo a kama tare da su a yi mai wannan azabar, tunda aikin da ya aikata, ya aikata babban laifi. To ga Annabi Ibrahim ko an zo da shi. Na'am.
قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟
Qalu, ana zawwa da shi, daman dai suna fusace, tunda can Allah cewa aqbalu ilaihi yazifun, sun huskanto, sun juyo suna zuwa ga allolinsu, yazifun, kamar dai tun kudu su ne ake yi, kamar tun kudu su ne ake yi na aika aikar da an ka musu, kamar su rugo da gudu saboda sun ji labari babu kyau, an ce wa allolin wa ga ado an sassare su. To shi yasa yanzu Annabi Ibrahim yana zawwa, qalu, ya sun ce a anta fa'alta hadha bi alihatina, yanzu shin kai ne ka aika wannan aika aika ga allolinmu ya Ibrahim, ya kai Ibrahim? Ga Allah kuɗi ba yaro fa, yaro ne, amma ga abin da aikata da alloli, kuma ko kunya ba su shi, ko kunya ba su shi. Ka san dai ko kunya ko ai ya kamata ma da masu kire shi kawai su gyara allolin su kawai a ci gaba da tahiya. Da wannan aibi ne. Dai yanzu abin da za su shi gare shi kuma ba ai ya ma muni he da sara allolin da an ka. Tun da daman shi son nashi aka wannan wuri dan ya nuna musu kasawa allolinsu, yalla mun fahimta. To kuma ga sun kire shi, shin kai ne ka aikata wannan aika aika da allolinmu ya kai Ibrahim? To me ya faɗa gare su?
قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Ƙala, Annabi Ibrahim ya ce bal, ba ni ba ne, ni a'a, fa'alahu kabiruhum haza, ba gashi nan kuna gani ba, wanda shi ne babba cikin su, kuma gashi rataye da gatari da kaza. Idan man shi yana kishi, idan ma Allah bai so a haɗa shi da wasu ko haɗa shi da ƙanana, ai dole shi kishi, shi ne ya aikata wannan. Amma fas'alu, ku tambaye shi, in kanu yantiqu, in suna magana su da kansu ma za su faɗa muku, ai za su faɗa muku. To ai kaga wannan magana ce su kamar su wannan in suna da hankali ya kamata su san da dai abu ashe aikin banza da suke yi. Shi yasa ma Allah da kanshi ya ce
فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون.
To wannan magana na Ibrahim yana yin ta gare su, Allah ce faraja'u ila anfusihim, sai sun ka komo wa kansu, ma'ana sai hankali da basira ta komo musu, su da kansu kai tunani, kowane su ha sai basira, kamar nan basira ce ake nuhi, hankalinsu ya komo gare su kenan, sun ga komo cikin hayyacinsu gaba ɗayansu. Kowane magana zuci da ya cikin zuciya ta yi, sai da yan magana zuci, innakum antum zalimuna, gaskiya kun kai azzalumai, kamar abin da suka faɗi wa junansu, kamar kowa ya ce gaskiya mun kai azzalumai da muke bauta abin da baya amfanin mu, ai wannan zalunci ne, ƙarshen zalunci ne, wannan rashin hankali ne, wannan rashin basira ne, wannan zalunta kai ne, ka ta wahala ga abin da baya amfanin ka. Duk wannan wata tunani kowa sai da yi shi, kowa sai da yi shi na ya aibanta kai ne, ya siffanta kai ne bai da hankali, ya siffanta kai ne da cewa shi azzalumi ne, ya bata lokacin shi ga banza, ya zai bauta abin da baya ji, baya gani, baya amfani, bai iya kare kanshi. Dukkanin sai da sun kai wannan tunani. To amma saboda hisga ta shaidan sai Allah ya ce kuma
ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
Allah ya ce sun manuki su ala ru'usihim, sannan kuma sun gajo da kawunansu. Kashi shaidan kuma kaga wannan aikin shaidan ne. Kamar dibo harko, kamar da Allah ya ce faraja'u ila anfusihim kinnan, kamar an daidaita suna akan mi, akan hayya ta daidai. Yalla mun fahimta.
Na'am.
Kamar an juye da su ne kan tafarki mai kakke, tafarki mai kyau. Amma da Allah ta summa nuki su ala ru'usihim asumman qalibu, Sai kuma an ka juyo da su, shaidan ya juyo da su akan da tafarkin suna da. Kaga farko sun kama hanyar ta daidai, amma sun manuki su ala ru'usi, sai shaidan ya ƙara juyo su akan kawunan su, ke ne ƙara mai kadda su akan tafarkin suna da. Wai yanzu kare wai amsa za su bashi. Sai sun ce laqad alimta, ka ce mu tambaye su in su suna magana su ba mu amsa. In laqad alimta, ai ka san ma haula yantiqun, ai ka san ba su magana. Wani ba da yaro na aka kwanta, da yaro na aka wannan fa, ai ka san ba su magana, sakarci. Mu za kai ma shiga taka, ai ka san ba su magana. Reni wayo kamar da yan latti za ka sai in suna so su mu za kai ma wannan shikiyanci, ai ka san ba su magana. Laqad alimta ma haula yantiquna, ai kai da ganka san wanda ba su magana, kuma ka ce mu tambaye su. Da sai Allah ci gaba ya ce
قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون.
To dama Annabi Ibrahim alayhi salam nan da yake so a kawo su da kansu su ba da amsa cewa ba su magana, ba su ji, ba su gani. To kuma ga su da kansu sun tabbatar da wannan. Kala sai ce musu to aha, yanzu afata abuduna min dunillahi, yanzu za ku yin bauta ga wasu koma bayan Allah, ma la yanfa'ukum, abin da bai amfani da ku, abin da baya amfani da ku in kun shekara bauta mai, shay'an, wani amfani ko da kaɗan ne, wala yadurrukum, in ma ku yi tawaye ba ku bauta bai iya cutar da ku da komi. Yan sai ku ɓata rayuwarku, ku ɓata lokacinku ga bauta abin da ba ya amfani da ku da komi. In kun shekara bauta gare shi bai iya cutar da ku da komi, in kun tawaye kun ƙi bauta gare shi. Ya ce kai ufin lakum, tir da ku, tir da ku, tir da ku, wali ma ta'budun min dunillah, da abin da kuke bauta da ba Allah ba, tir da ku da allolinku. Afala taqilun, ba za ku hankalta ba, ba za ku hankalta ba, ku san da wahal banza ta kuke yi. Kaga daman tauhidi ya dake zahi. Kaga wannan magana ko ai akwai zahi gare ta ko? To shi yasa suna shi haka sai suka ce
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
Kadiba da hauro rashin ta cewa, hauro rashin basira, babu hujja, sai shirme da hauka kawai. Yanzu wannan nasiha da Annabi Ibrahim ya musu, maimakon su gano lalle abin da yaron ke faɗa mana haka nan ne, ɓata lokacin mu ne ga banza. Wai kun sa abin da sun kai? Ƙalu, sai sun ce kai har riƙuhu, ku ƙone shi, ku ƙone mu shi. Wai a ƙone Annabi Ibrahim kuma har da ma'aifin shi. Wani wuri cewa sun ga ubunu lahu bunyana wa alquhu fil jahim, ayi ƙatar rami, rami ne za a yi ƙato mai hwaɗi, kowa ya kawo gudunmuwa na itace, kowa ya kawo, duk dai wanda yake da haƙƙi cikin goma kan gaita ya kawo itace. Dama da ya an tsare shi, an tsare Ibrahim, babu inda da shi, ƙone shi na wai za a yi a huta. Sun ka tara itace malam, sun ka tara itace, kuma an kai ƙatar rami, an ka kunna huta. Wannan wuta ba wata halitta wadda ta iya kusanta wajen wannan wuta saboda bala'in zahi, saboda mugun zahi. To kuma cikin wutan nan sun ce har riƙo, a ƙone shi. In kun ƙone shi, wansuru alihatakum, ku zo ku taimaki allolinku.
Asha. Babu hankali.
A ƙara jaddada su, a ƙara gyara su, inda sun ka kare, wanda ke gyaruwa a gyara, wanda ba su gyaruwa kuma a san dubara za a yi. Wansuru dai alihatakum, ku taimaki allolinku, in kuntum fa'ilina, in dai kuna aikatawa to haka ya kamata ku yi. Haka ko sun ka aikata, sai Allah ya ce
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Allah ya ce suna aikata wannan, Sun ka samu majaujawa, mun san majaujawa irin wadda har ba mutum da za ta yi, saboda wuri za yi gare shi. Eh, wa ya iya sha ne ya ta kai shi can? Babu wanda iya, dole da majaujawa da za aiki. An ka ɗaɗɗaure Annabi Ibrahima, an ka ɗaure shi. To da sun ka ɗaure shi, sai mala'ika Jibril ya zo, ya ce kana son ya agiza ma? Ya ce ban son agijinka. Ya ce ban son agijinka. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Allah na gani na isa tai ka Jibril. La ilaha illallah. Ta gani ko? Allah ce kai sai kullu sai mun ce ya naru, ya ke huta kuni bardan, ki zan sayi, ki zan sayi, ta zan sayi, ita da kanta ta zan sayi.
Bayo Allah.
Eh, wa salaman, kuma da aminci. Nan da Allah ce kuni bardan, inda Allah bai ce wa salaman ba, to da kuma sayi ne za ta iya zama na shahura. Kai tsaye daga zahi ta rikide ta zan sayi, kuma sayi mai cutarwa. Amma sai Allah ya ce wa salaman, da aminci ala Ibrahim, ga Annabi Ibrahim. La ilaha illallah. Wallahi malam ka riƙe Allah. In ka riƙe Allah ka huta. Huta bai wa Allah ce fa. Huta bai wa Allah ce. Inda cewa ya ta zan ruwa, kai tsaye ruwa ta zama. Amma sai ce ta zan sayi. Sayi malam, huta ta zan sayi. Kamar kilim gashi. Ai ga kilim baya gare shi zahiri ko? Amma ciki ga sayi. To su suna limi kamar cikin zahirin nan ne, a cikin sayi ne ya shiga.
Allah akbar.
Ai ko ne Annabi Ibrahim har kwana yana yi. Ko ba haka ba? To haka Allah ya ce ta zan sayi. Suna jiho Annabi Ibrahim a ciki. Sun ga duk sarƙoƙin da sun daddame shi, duk abin da suka ya komai ya ciccire, ya sarƙoƙin sun ciccire, sun kakkace. An bayye shi, ya tashi kuma ya huce ya taye shi. Shi yasa Allah ya ce wa aradu bihi kaidan.
وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Allah ya ce wa aradu bihi kaidan, sun ne kaidi da makirci ga Annabi Ibrahim. Wannan huta ba wai ga wasa ba ne suke, kan gaske su ne suke son su kashe shi su huta. Allah ya ce faja'alnahum, sai mun saya su al-akhsarin, su ne mafi khasara. Shine faja'alnahum al-akhsarin, sai mun saya su ne mafi khasara, su yi hasara. To kun ga wannan kalma da Annabi Ibrahim ya faɗa, ita ce kalmar da manzon rahama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa shi da sahabbansa. An ƙare ke yaƙin Uhudu, wajen mutum 70 an kashe, an ji musu rauni, wasu ma sai da an karabo su, wasu sai an goyo. Gashi rauni daban-daban an kai musu. To annabi ya komo Madina shi da sahabbai, su ga su Abu Sufyan mushrikai sun koma Makka. To suna bisa hayya sai sun ga gamin amfani su koma gari, su koma Makka. Bari su yi abin gana Bahaushe, an kashe maciji a daddake mai kai, wanda an san da an ka daddake kai babu zancen tashi ko? Eh, amma da ka kashe maciji ai kana shakka ba mu ke tashi, amma da an daddake kai ne dai shi gina hutu, an dai bai shakka. To tunda sun shi masu annabi Muhammad rauni, a su ko musu ishe su mana. Sai sun kai shinga da wani mahayin doki, ka tai ka ce Muhammad su komo, yaƙi bai ƙare ba, mun ƙara wani shiri a ce a faɗa musu. Ana zuwa ana karanta da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faru. Abu Sufyan wa ga sunan sun ƙare wa shiri. Shine Allah ya ce alladhina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum.
Allah akbar.
Sa annabi shi da sahabbai su ne wanda mutane sun ka faɗa gare su cewa innan nasa qad jama'u lakum. Sai Abu Sufyan da mutanensa su yi shiri domin ku. Fakhshawhum, wallahi ku tsorace su, dan wannan shiri yayi wanda sun kawo da. Kai wannan zance Allah ta fazadahum imanin, imani kawai ya ƙara musu. Faqalu sun ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sahabbai sun ka riƙe wannan kalma, ko da an gaji ma suna faɗin wannan kalma, Allah na sai ya ƙarhin Abin nan ƙarfin hali a cikin zuciyarsu, ana sanya ƙarfin rai a cikin zuciyarsu, su waɗancan ana sanya tsoro cikin zuciyarsu. Su ana ƙara musu kuraje, waɗancan tsoro kawai ake ƙara musu. Ko da ajawa kai tsaye annabi ya ce ina mutum 70 su yi gaugawa su tai su cin musu kakin sarwa su zo. Kai tsaye mutum 70 sun kama hanyar sun ka tai. Kai kakin zo su Abu Sufyan sun tsere. Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah. Sai ga wannan mutum 70 da sun juyo da samu wata irin ni'ima daga Allah, wa fadlin, da kuma samu wata falala daga ubangijinsu. Allah ya ce lam yamsasuhum su'un, ba wani abu na cuta da ya shahe su, wattaba'u Ridwan Allah, kuma sun dace da biyayyar da Ubangiji, Ubangiji ya yarda su. To kun ga muhallin shahid, ita wannan kalma ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, ko ka kire ta da jam'i ko da mufradi, hasbi Allah wa ni'mal wakil ko hasbunallahu wa ni'mal wakil, kalma ce mai tsada. Duk halin da za ka shiga na tsoro ko cikin halin kakani ke yi, ka riƙe wannan kalma hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da kaga zuciyarka na yau buga, ita maimaita wannan kalma, kaga cika da aiki. Amma kar ka sa shakka cikin rayuwarka. Da yan mutum ya sa shakka kuma akwai matsala. Kar ka sai ya shakka cikin rayuwarka. To haka Allah ya ce fa aradu bihi kaidan wa aradu bihi kaidan, sun ne kaidi da makirci ga Annabi Ibrahim. Allah ya ce fa ja'alnahumul akhsarin, sai mu sai su ne mafi hasarar bayu. Na'am.
ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين. ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين. وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات، وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين.
Aya ƙarshe.
وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين.
To mun saurari ƙira'a, fassara sai da dare insha Allah, saboda ragowar kissa ne ke da annabi ta fassarwa yanzu nan, sai da dare sai mu dora insha Allah. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da cikin halin kaka nake yi, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki, Allah ka gafarta mana, gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Duk musulmin da sun karga mu, Allah ka sa sun huta, mu da mun kai sarwa Allah ya kyauta makoman mu. Ya Allah, bayan ka masu bara addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su, mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka gafarta mana, gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Duk musulmi sun karga mu, Allah ka sa su huta, mu da mun kai sarwa Allah ya kyauta makoman mu ya Allah. Marasa lafiya gida ko asibiti ko daji, Allah ka ba su lafiya. Mu da adda lafiya, Allah ya ƙara mana kasance jari na bauta gare ka. Allah shirya da mu da zuriyarmu, Allah shirya da mu da zuriyarmu, Allah shirya da mu da zuriyarmu. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasar tamu da sharri da bala'i, in ma shirwa ne Allah shirya da su, in ba shirwa Allah ka haɗa sharrin su gare su ya Allah. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko ina ya Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.